نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 7 ga watan Ramadan, yammaci mai albarka, ga Juma'a, ga Ramadan, ga sa'atul ijaba, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya samu dace a ciki. Gashi kuma muna cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin sarki don karanta Alƙur'ani. A yau muna 7 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Agga Islamic Center wanda yake nan Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A in yan uwa ba su manta ba dai, muna gaba na ƙarshe na Suratul Ankabut, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa inna Allah lama'al muhsinin. Jiya mun yi karatu akan karkasuwan ihsani, kyautatawa. Muka ce ya kasu kashi uku. Akwai kyautatawa a wurin ibada, shine na gaba. Akwai kyautatawa a wurin magana da aiki, wanda shine gabar da muka tsaya. Saura 'yan hadithai kaɗan sai kuma mu shiga gaba ta uku insha Allahu. Amma kafin nan akwai tambayoyi kamar yadda aka saba. Wanda mai tambayar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce da fatan malam zai sha ruwa lafiya. To Allah ya sa mu sha gabaki ɗaya lafiya. Ga tambaya kamar haka, ya ce malam, menene hukuncin mutumin da zan yi masa sallama amma kuma sai ya manna hauka ya ƙi amsawa? To ya yi kuskure ko? In muka ɗauki ayan ƙur'ani guda ɗaya da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama, jiya mun karanta aya cikin Suratin Nisa'i, wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wannan umarni ne Allah ya bayar. A duk lokacin da aka yi maka sallama, aka yi maka gaisuwa da sallama irin ta addinin musulunci, to ka mai da kwatankwacinta ko kuma ka mai da mafi kyawunta. Har muka kawo maratib na sallamar ko ce bai kamata mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah ba, kai ka ce wa alaikum assalam, ka yi kuskure. Alal akal ka mai da irin yadda ya maida ma, in ba za ka kara masa ba ma. In ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka maida mushi daidai, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko kuma ka ƙara ma kamar yadda Allah ya ce bi ahsana minha, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hukuncin sallama, muka ce fara sallama in a waje ne sunna ne alal kifaya, sunna ne wani yana iya ɗauke ma wani, amma in kai kaɗai ne sunna ne mai ƙarfi. In kuna da yawa, mutum ɗaya ya sallama, ba sai sauran ba sai sun yi sallama ba. A wurin amsawa wajibi ne amsa sallama, amma shi ma in kuna da yawa sai mutum ɗaya ya amsa, ka zo ka mana sallama mu biyar, sai ɗaya daga cikinmu ya amsa, to ya wadatar, ba sai mu duka mun amsa ba. Amma da a ce dukan mu za mu yi shiru, to mun yi zunubi, saboda amsa sallama wajibi ne. Amma a gida fa, in a gida ne wajibi ne, wajibi ne ko in muka koma ayoyin da suka zo cikin Suratul Nur. Amma a waje muka haɗu da kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mafi alkhairin ku shine wanda ya farawa dan uwansa sallama. Kaga wannan ayar kai tsaye tana nuna mana cewa amsa sallamar wajibi ne. Hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Bukhari da Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Na farko sai ya ce raddus salami, mayar da sallama haƙƙinka ne ashe. Kuma sallaman nan da muke gani tana da fa'ida da falala fa. Assalam da kace suna ne daga cikin sunayen Allah. Yin sallama sababi ne na shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin Imamu Muslim yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani.
Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku taɓa zama masu cikakkun imani ba har sai kun so junanku. Sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba zan nuna muku wani abu ba wanda in kuka yi shi za ku so junanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. To kaga yada sallamar, yin sallamar sunna ce mai ƙarfi a waje. Wajibi ne in gidan mutane za ka shiga. Allah maɗaukin sarki ya ce kar ka shiga sai ka yi sallama. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum la'allakum tazakkarun. Allah maɗaukin sarki ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku shiga gidan da ba naku ba har sai kun yi sallama, kun saurara ma tukunna. Wannan shi yafi alkhairi a gare ku, kuma shi yafi tuna Allah Maɗaukakin sarki in kuna haka ɗin. To assalam suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki, don haka mayar da sallama wajibi ne. Wanda bai mai da sallama ba yayi kuskure, ya gyara. Yana daga cikin haƙƙi da zaka sauke na ɗan uwanka, in ya maka sallama ka amsa masa. Wallahu a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa assalamu alaikum malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ibadunmu, amin. Ya ce ga tambaya kamar haka: ba ni da lafiya, baran iya yin azumi ba, kuma ba ni da abin da zan yi mudun nabi. To malam yaya? Yana son ƙarin bayani. Shikenan, ya faɗi a kanka inda gaske ne ɗin, kuma rashin lafiyan ya tabbata cewa ba mai warkewa ba ne. Ba kowane rashin lafiya ba ne ake ciyarwa. Duk rashin lafiyan da la yurja bur'uhu, ba a tunanin ga sanda zai warke. Shi yasa aka ce tsofaffi su ciyar. Ko akwai sanda tsufa yake warkewa? Sai dai mutuwa yake warkar da shi kawai. To kaga shi yasa aka ce tsoho ya ciyar, saboda ba a san yaushe zai warke ba. Tsufa ba a warkewa. To amma duk rashin lafiyan da yurja bur'uhu, ana fatan za a warke, to ba a ciyarwa tukunna har sai an warke a rama. Mutum yana da uzuri a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma in har likita ne ya ce ba za ka iya yin azumin ba, kuma ba a faɗi lokacin da za ka iya yin azumin ba, to sai ka ciyar. To ciyarwan shine mudannabi guda ɗaya, ko a ba mutum ɗaya abinci wanda zai ci ya ƙoshi. To in mutum bai samu ba, fa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ga rashin lafiya kuma bai da abin da zai ciyar, ba zai iya azumin ba, shikenan Allah ba zai ɗora masa abin da ba zai iya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai dai in ya samu dama kuma Allah ya hore masa, sai ya ciyar. In Allah bai hore masa ba kuma, Allah maɗaukin sarki ya san halin da yake ciki. Sai tambaya ta biyu, ya ce ma'aikacin gwamnati ne amma baya zuwa aiki, salari ɗin halal ne ko haramun ne? A yi mana ƙarin bayani. Ai kai ma ka sani, kai ma ka sani, ba sai na maka ƙarin bayani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin ɗa'a shine mutum yake natsuwa da shi, shi kuma zunubi ma haka fi nafsika, shine wanda yake maka ƙaiƙayi a cikin zuciya. Ka san wannan ba daidai ba ne ko? Ai ba haka ba ma, ka je ka taso ba lokacin da aka yi aka baka appointment letter ka nawa ne? An baka ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2, sai ka je ka tashi ƙarfe 10 ko ƙarfe 1. To sauran kuɗin da ka ci ba halal ɗinka ba ne. Ba halal ɗinka ba ne ka ci. Ba halal ɗinka ba ne. Shi yasa kowa sai ya kiyaye ko? Yawwa, wannan haƙƙi ne, ba halal ɗinka ka ci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa aka baka aiki, kaga sai ka cire, sai ka ce to sai ka samu head ɗinku, in principal ne, in headmaster ne, in wata yayi sai ka je ka ciro kuɗin, sai ka ware iya kuɗin da ka zo aiki, sai ka bashi sauran, ka ce ga kuɗin ku na dawo muku da shi. In ba haka ba, Allah madaukakin sarki yana nan yana bin ka. Sai ka waro, sai ka dawo da shi, to ka ce ga kuɗin da ban zo aiki ba. Insha Allah in kai haka shine ka fita fa. Za mu ga maganan kamar abin dariya ko? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan mai tambayar ke cewa malam, tambaya na a nan shine, shin ya halatta mutum in yayi sallan tarawihi mutum zai iya yin addu'ar alkunut a masallaci cikin jam'i bayan shafa'i da witiri? Wato ni liman ne a masallacin. To babu laifi in kayi. Babu laifi in kayi. Akwai wutiri a alkunut kala biyu ne: akwai kunutun nawazil, akwai kunutul witr.
Kunutun nawazil shine alqunut da ake in wani abu ya faɗo ma al'umma, wani abun tsoro ko wani abin da ba a so ko ana tsoron wani abu, sai a addu'a Allah ya kawar da wannan abu. To shine qunutun nawazil. Akwai qunutul witr wanda ake yi da Ramadana ko? Yawa, to shi ma sunna ne, amma ba dole sai an yi ba. Ba kullun kullun alad dawam sai an ta yi an ta yi ba. Wani lokaci a yi, wani lokaci kuma a ɗaga kafa. Babu laifi in ka yi, wallahu a'lam. Ya ce malam, mutum ne zai iya yin sallar shafa'i da witiri a masallacin shi, da kuma in ya je sallar tahajjud ya sake yin witiri? Ya ce means witiri sau biyu kenan. A'a, ba a yin witiri sau biyu. Liman, ina baka shawara, in za ku yi sallan dare, in kuka zo in kuka yi tarawihi, in guda biyun kuke yi, sai ku bar witirin sai can da daddare in aka yi sai a cika da witiri. A cikin masallata kuma in akwai wanda in ba ka zuwa, ba za ka zo sallan dare ba, tashi kai witirinka a wurin. Shi liman sai ya iya adadin raka'o'in da za a yi, sai ya bar witirin. In kuma mafi yawanci suna zuwa, to shikenan sai a samu wani sai ya ja su ya musu wutirinsu. Amma ba a witiri guda biyu a cikin dare guda ɗaya. Abin da yake shine sai a bar witirin tun da za ka zo sallah dare sai ka cika da witirin, wallahu a'lam. Witiri kana iya yi farkon dare, babu laifi. Kana iya yin shi a tsakiyar dare, amma a tsakiyar dare ya fi, kamar yadda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wanda yake kwaɗayin zai farka a cikin dare to ya bar wutirinsa sai ƙarshen dare, shi ya fi alkhairi. Wanda kuma yake ganin ba zai farka cikin dare ba to ya wutirinsa a farkon dare, shi ya fi alkhairi. Yana daga cikin wasiya guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Abu Huraira, ya ce wa an utira qabla an anam, kuma in yi wutirina kafin in yi bacci. To wannan in mutum ba zai iya tashi da daddare ba kenan. Amma in mutum zai iya tashi, afdal abin da ya fi shine mutum ya jinkirta shi sai tsakiyar dare, wallahu ta'ala a'lam. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce malam, Allah ya ƙara basira, amin, ya ƙara mana gabaki ɗaya da albarka. Ya ce tambaya na kamar haka, limaminmu ne a kowane raka'a sai ya zauna kafin ya miƙe. To malam, yana da asali ko? Sai ya sa question mark guda uku. Yana da asali, amma mashabobin nan namu guda huɗu yawanci suka ce mustahabbi ne. Su mashaban Malikiya ma suna gani ba za ka yi shi ba. Ba za ka yi shi ba. Wasu daga ciki suna gani makaruhi ne ma, ba za ka yi shi ba. Ana kiran shi zaman hutawa, shine jilsatul istiraha. Na san shine ake magana a kai. Asalin shi hadisi yana nan farko farkon Sahihul Bukhari ma, ba sai an je nesa ba. Hadisin Malik bin al-Huwairis ne. Sun zo tawagarsu daga garinsu, suka yi kwana 21 a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ga kamar sun kosa za su tafi gida da suka yi sati 3. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar kuna so ku koma wurin iyalanku ko? Sai suka ce eh. Sai suka ce ya manzo Allah, ma za ta amurna, me za ka umurce mu da shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bari in muku sallah irin yadda ake sallah. Sai manzon Allah ya tashi ya musu sallah. To a wannan sallar shine manzon Allah ya jilsatul istiraha. A raka'an farko maimakon ya miƙe sai ya zauna tukunna, sannan sai ya tashi ya miƙe. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama sallar sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Kaga bai ce musu banda jilsatul istiraha ba. To shi yasa wasu malamai sai suka ɗauka sunna ne mustahabbiya, za a iya yi tunda manzo Allah bai ware musu ba, sai ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi, kuma in kun je ku koya ma al'umman yadda nake sallah. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. To shi yasa sai malamai wasu suka ɗauka cewa sunna ne mustahabbiya kenan, sunna ne mustahabbi ne. Wasu suka ɗauka kuma a'a ba a yi. Wasu suka ce a'a sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama jikin shi yayi nauyi ne yake yi. To amma zahirin hadisin duka bai nuna wannan abun ba, tunda manzo Allah bai ce musu kar ku yi ba. To shi yasa wanda suka ɗauka sunna ne mustahabbiya babu laifi. Shikenan in limamin ka yayi ko baka yi ba babu laifi, in ka yi limamin ka bai yi ba babu laifi. Wallahu ta'ala alam, sallah tana nan. Sai ce sai addu'a. To Allah madaukakin sarki ya karɓa mana gabaki ɗaya. Sai takarda ta gaba, mai tambayar na yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma rayuwa mai tsawo mai albarka.
Amin gaba ɗayan mu. Ya ce malam, ni ba tambaya zan yi ba, roƙo nake so na yi don Allah malam, idan har Allah ya rayar da mu zuwa bayan sallah, don Allah muna son ka yi mana lecture theoretically da kuma practically na yadda ake yi wa gawa wanka da yadda ake yi masa sallah da kuma yadda ake binne shi. To Allah ya rayar da mu zuwa bayan Ramadana insha Allah. Akwai karatun da muka ina ko a hadisi ne, a shi nunawa muka yi, muka nuna yadda ake yin shi practically, gashi nan ana yi, yadda ake ma mamaci wanka da yadda ake sa masa likkafani. Amma insha Allah bi iznillah, in Allah ya rayar da mu lafiya, za mu yi ƙoƙarin yin haka din insha Allah. Dan muna da matsaloli a wurin sallar janaza ƙwarai da gaske, tun daga nan har zuwa wurin birnewa din muna da matsaloli sosai gaskiya. Har addu'an da muke ma mamaci, so da yawa muna zuwa makabarta mamacin baya samun komi, mu muke addu'an mu mu dawo da ladan mu. Shi mamacin addu'ar da aka ce mi masa ba mi masa ba, mun tashi mun dawo. Na sha ba da misali, yanzu a zo makabarta sai a ce kowa ya kawo istighfari kafa 10. Wa aka yi ma istighfarin? Na ce astaghfirullah, ma'anan shi Allah ya gafarta min. In ka ce astaghfirullah, first person ne, kai kake kanka addu'ar. Shi mamacin ba abin da kai masa. Shi cewa za ka yi Allahumma gfir lahu, Allah ka gafarta mishi. Shi second person ne ai. Za ka ce masa Allah ya gafarta masa, kai kuma sai kai ma kanka istighfarin kawai muka tashi muka dawo. Haka muke yi da yawa. To har gwara ma ka ce Allah ya gafarta masa, kar kai ma istighfarin, ka ce Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi ikon amsa tambayoyi, yafi. Amma ka ce astaghfirullah astaghfirullah, kai kuma kanka istighfari kawai ka tashi ka tafi. Muna da matsaloli a janaza sosai ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Mamaci da manzon Allah ya ce ku tsaya ku yi masa addu'a gwargwadon yadda za a yanke raƙumi a feɗe a raba nama. Yana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, domin duka ayyukansa sun yanke. Yanzu wani irin tambayoyi za a yi masa, wasu mala'iku ne bai taɓa ganin su ba, zai ga mala'iku. Za su daunar da shi su yi masa tambayoyi. Don haka ana buƙatar sanin wannan sosai, kuma wannan wajibi ne akan mu kowa ya san wannan, kuma kowa ya san zai tafi. Yanda kar kai ma wani haka, kai ma baka so in an kai ka maimakon a yi maka addu'a kowa ya makan shi addu'a ya tafi, kai kuma a baka lokacin da kake buƙatar addu'a. Ashe ko ya kamata mu gyara. Wallahu a'lam. Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Insha Allah za a yi ƙoƙarin yin haka din in Allah ya yarda. Sai wannan tambayar ita ma tana da muhimmanci. Yace maganan amsa sallama malam, ko ta social media irin Facebook da WhatsApp, in an yi wa mutum sallama shi ma dole ne sai ya amsa? Dole ya amsa mana, ai sallama ce. Sallama ce. Ka yadda za ka iya aika saƙo kuma ta wurin. Ka yarda in aka zuba maka kuɗi account ɗinka kaga alert ka zaka gasgata ko? Zaka ce eh wannan da gaske. To in kana gasgata wancan, to shi ma sallamar da aka yi maka da gaske ne. Ka amsa in kana da dama, sai ka amsa wa alaikumus salam, shi yafi alkhairi. A sai wannan tambaya ta ƙarshe. Mai tambayar yake cewa malam, akwai wanda ya ce min idan an gama kiran sallah sai dai mutum ya ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, a nan mutum zai tsaya, ba zai iso ƙarshen sallallahu alaihi wasallama ba. Menene yake daidai a sunna? To shi ma ya ƙara ai abin da ladan yake faɗa shi za ka faɗa, ba za ma ka ƙara ba ai. Shi ya ƙara ma muhammadun rasulullah a nan ba a ƙarawa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah cewa yayi in kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah faqulu mithla ma yaqulu almu'azzin, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa, kar ka ƙara kar ka rage. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Kada ya ce Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa, ka ce wahdahu la sharika lahu. Ba haka aka ce ba, ai ba haka ladan ya ce ba. Ka bari in ladan ya ce wahdahu la sharika lahu, shi ma kai ma sai ka ce. To ana faɗan irin abin da ladan yake faɗa ne, ba a ƙarawa ba a ragewa. Kaga inda ba a faɗa ai sai manzo Allah ya koyar da mu ko? Da aka zo wurin hayya ala sala, da yake ba za ka maimaita ba sai ce sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ashe manzo Allah yana sane ko inda ana cewa wancan kalmomin da muke faɗa da ya gaya mana ai. Manzo Allah baya mana rowan abin da Allah ya sanar da shi na alkhairi. Duk abin da Allah ya sanar da shi na alkhairi yana isar ma al'ummarsa.
Da haka shi ma muna da gyara wurin iqama. Zaka ji masallaci ya ɗauka ko aka ce la ilaha illallah, zaka ji Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ladan yake faɗa a kiran sallah da iqama haka ake maimaitawa. Ba a ƙarawa, ba a ragewa. Wurin hayya ala sala, hayya ala fala, sai a ce la haula wala quwwata illa billah. Wallahu a'lam. Wannan shine abin da yake a sunna. Sai maganar addu'a in an idar da sallan nafila, ya ce wani ya ce mashi ba a ɗaga hannu a yi addu'a. Akwai maganganun malamai guda biyu. Akwai wanda suke ganin bayan sallar farilla, bayan kayi azkar, addu'o'in nan da ake yi wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce to babu laifi in ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Haska lissafa bayan sallan farilla yana daga cikin lokutan karɓan addu'a. Wannan ita ce fahimta ta Ibn Qayyim da Shekul Islam Ibn Taymiyya. Wasu malamai suka ce a'a, ko kaɗan, dukkan addu'o'i ana yin su a cikin sujada ko a bayan tahiya. In aka yi sallama, azkar ɗin nan da manzon Allah ya koyar shi ake yi: astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma antas salam wa minkas salam, duka la haula wala quwwata illa billah, har zuwa Allahumma la mani'a lima a'taita, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Wa innan azkar din, du'aul ibada, su ake yi. Kuma duk wani abin da kake buƙata yana ciki. Ba dai kuɗi ba ne, shine dai ko ƙarshen ko abin da muke so 'yan Najeriya, kuɗi. Manzo Allah ya riga ya ba mu labari dama, ya ce kowace al'umma akwai jarabawar da Allah yake mata. Ya ce wa fitnatu ummati almal, ni kuma fitinar al'ummata da Allah ya jarabce su shine dukiya, kuɗi. To duka akwai a cikin addu'ar ai. To shi yasa wasu suka tafi akan cewa ba sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, wasu kuma suka ce a'a, za ka yi addu'a, babu laifi in ka ɗaga hannu a bayan sallan farilla ɗin ka yi addu'a. To amma maganar da tafi rinjaye shine rashin yi ɗin shine yafi. Wallahu a'lam. Ya ce ɗaga hannu a shafa a fuska a lokacin addu'a bai zo a sunna ba, menene daidai? Bai zo a sunna ba. Wuri ɗaya ne manzon Allah yake shafa addu'a sallallahu alaihi wasallama, in zai yi bacci. Yakan haɗa hannayensa ya karanta Ayatul Kursiyyu, ya karanta Qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku, sai ya tofa, sai ya shafe dukkan jikin shi inda zai iya tabawa a lokacin bacci. Amma a lokacin addu'o'i to ba a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa addu'ar ba, sai dai ɗaga hannu addu'a ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne mutawatirai, manzo Allah yana ɗaga hannu idan zai yi addu'a, amma shafawa sai a wurin bacci shine aka ga yana shafa addu'a. Wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A sai ci gaba da wannan gaba na ƙarshe na wannan aya mai albarka, aya ta ƙarshe cikin Suratul Ankabut. Ko malam zai ƙara karanto mana? Jiya ma an karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa'inda suka yi ƙoƙari wurin neman yardanmu, wurin neman hanya madaidaiciya, wurin neman hanyar shiga aljanna a cikin rayuwarsu, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas wallahi za mu shiryar da su hanya mai ƙarƙiya, hanyar da za ta kai su zuwa ga aljanna, hanyar da za ta kai su zuwa ga samun yardanmu. Kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki yana tare da masu kyautatawa. A jiya mun yi bayani game da kyautatawa. To dalilin wannan bayani shine ta yaya za ka zanto cikin wa'inda Allah yake tare da su? To shine sai ka bi wa'innan abubuwa da muka karanta. A jiya mun yi magana akan cewa yana daga cikin kyautatawa kyautata aiki, kuma abin da zai taimake ka ka kyautata aikinka, na farko ka sanya a zuciyarka Allah yana kallon ka. Na biyu shine mutum ya dinga tuna ranar hisabi. Na uku shine mutum ya san ilimin amanar da aka danka masa, ofis ɗin da aka baka, amanar al'umma da aka baka, ka gane cewa nauyi ne fa yake kanka, in baka sauke ba kuma Allah zai kama ka. Sannan na huɗu, mutum ya sanya ikhlasi, tsarkake niyya. Duk abin da za ka yi, ka yi shi saboda Allah Maɗaukakin sarki. In dai abin daidai ne, kar ka damu da maganar mutane. In abin akwai maslaha a ciki, fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Abin kana gani zai kawo maslaha wa al'ummarka, wannan abin daidai ne, to shikenan sai ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ka tsarkake niyyanka.
Ka yi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Na biyar, at-ta'awunu fi ada'il amal wa injazihi. Kar ka yi kai kaɗai, kar ya zanto komi sai kai. Ka janyo waɗanda suke tare da kai ku yi tare. Kar ya zama kullun kai ne, kullun sai kai. In ba kai ba ba a iya ba. Kuma halin da muke ciki kenan. To za ka faɗi kuwa. Mutum ba zai taɓa cin nasara shi kaɗai ba. Ai me yasa Allah maɗaukin sarki ya hore ma annabawa sahabbai? Kowane annabi yana da sahabbansa ai. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hore masa gwarazan sahabbai? So da yawa sukan tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan ba manzon Allah shawara ai. Sai su tambaye shi, ya manzon Allah, wannan abin da ka ce mu yi wahayi ne? In ba wahayi ba ne, to ga yanda ya kamata a yi a yi. Kenan in wahayi ne sun riga sun sallama. In ba wahayi ba ne suka ce to ya manzon Allah, a yi kaza, a yi kaza. Shi yasa sai Allah ya saukar da aya ya ce wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Mutum baya yin aiki shi kadai, nemi taimakon abokanka, abokan aikinka, abokan shawaranka. To wannan yana daga cikin abin da yake sa mutum ya kyautata aikinsa. Ka karɓi shawaran wannan, wannan ya baka, wannan ya baka, in ka hada sai kaga shawaranka, aikinka yayi kyau. Abu na shida, ka nisanci algush da yaudara, ha'inci da yaudara. Allah maɗaukin sarki sau da yawa ya yi magana a cikin Alkur'ani game da ha'inci, tauye mudu. Wannan wani laifi ne da aka samo shi daga mutanen Annabi Shu'aib. Wannan laifin suke yi aka halakar da su. Allah ya turo girgije, hadari, aka yi musu hadari na mutuwa kawai suka mutu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da iska ta taso, hadari ya taso, ba munna yake yi ba, sai a ga fuskansa ta yi ja. Manzo Allah baya zama, ya shiga gida ya fito, ya shiga gida har sai ya ga ruwan sama ya sauko, sai ya samu natsuwa. Ce mudirna bi fadlillahi wa ni'matihi, an mana ruwa da falalar Allah da kuma ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda yana jin tsoro kar a halakar da al'ummar shi kamar yadda aka halakar da al'ummar Annabi Shu'aib da girgije ko da hadari ko da ruwa. To shi yasa tauye mudu Allah Maɗaukakin sarki yayi magana akai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai. Kaga muka ɗauki suratul Tatfif, wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Kullum sai mu dinga tunanin mai auna masara ne da dawa, a'a ba shi kadai ba, har wancan wanda aka yi magana wanda baya zuwa aiki yake karɓan salari, har da shi ya shiga ciki. Har wanda baya kaiwa lokacin sai ya tashi, har wanda za a bashi duba abu ya ci amana akan abin da aka bashi dubawa, duk sun shiga cikin tatfif. Alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun, shine wanda in zai auna daga wurin mutane, in yana so daga wurin mutane, yastawfun, sai ya nemi a cika masa. Aka yi wata ɗaya babu albashi, wata biyu, wata uku, sai mu tafi yajin aiki. Mu muna so fa a cika mana, amma a wurin mu kuma aikin ba ma cikawa ko. To haka shi ma mai awo, awo na hakikatan, in zai auno daga can za a sa mushi babban buhu, babban kwano za a auna masa da shi. In ya zo gida sai ya canza kwanon, sai ya canza wani ƙaramin kwano, ko kuma ya mammokaɗe shi. In kuma abin scale ne sai a yi tampering da scale ɗin, in mita ne a yi tampering da mitan. Duka duk yana daga cikin tauye mudu. To kaga Allah maɗaukin sarki ya janyo hankalinmu, ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kar ku ha'inci amanar Allah, kar ku ha'inci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ku ha'inci amanonin da suke tsakaninku alhali kuna sani. To wannan kowace irin amana ta shiga ciki. Kenan ina ake samun amana? Kyautatawa ba sa rabuwa tare da amana. Shi yasa aka ce ai kyautatawan yana tare da imani. Mun kawo magana Ibnu Qayyim al-Jawziya rahimahullah a cikin littafin sa Madarijus Salikin jiya, ya ce ruhi na kyautatawa shine imani. Imani kuma ruhi ne, gadon baya ne na kyautatawa, ba sa rabuwa da juna. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shiga kasuwa. Da yake yana daga cikin haƙƙin shugaba ya dinga zagayawa kasuwanni ya ga me yake gudana, me yake tafiya, ana kyautata ma al'ummarsa ko ba a kyautata musu, me yake faruwa a kasuwanni.
Ba kasuwanni ba kawai, ko ina, makarantu me yake faruwa? Ana karatun ko ba a yi? Asibitocinmu me yake faruwa? Dukkan wannan haƙƙi ne akan shugaba ya dinga kewayawa yana zagayawa. To wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaya kasuwa, lokacin an yi ruwa da damuna ne. Sai ya ga wani bawan Allah yana sai da gari. Ashe ƙasan ya sa jiƙaƙƙe ne wanda ruwan sama ya jiƙa, sai ya sa shi a ƙasa, a saman kuma sai ya zuba busasshe. To da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana masa wahayi, har manzon Allah ya zo ya wuce wurin shagonsa sai ya dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, menene wannan? Sai ce, ai gari nake saida. Sai manzon Allah ya sanya hannunsa a ciki, sai ga saman ne busasshe, ƙasan kuma a jike yake. Sai manzon Allah ce, ma haza? Sai bawan Allah ne ya ce, asabathu sama, ruwan sama ne ya same shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa ba za ka sa shi a sama ba? Mutum ya gani, in zai siya ya siya, in ba zai siya ba ya bari. Eh, masu kasa kayan miya da dankali da waye, me yasa ba za ku ware manyan daban ƙananan daban ba? Wanda zai siya ya siya. Me yasa ba za a sa ka ware? In mutum zai siya ya siya, shikenan, ya fi maka alkhairi akan ka je gaban Allah madaukakin sarki. Yana zuwa sun iya juyewa kuma a leda, in gaya maka ba za ka gani ba sai ka je gida. In buhun masara ka siya, ka je ka ga duk rabi datti ne a ciki. Shinkafa duka gashi nan dai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu daina. Duk wannan sunan shi ha'inci, duk wannan sunan shi ba kyautatawa ba, kishiyan kyautatawa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya masa nasiha, ya ce, me yasa ba za ka sa a sama ba? In mutum ya ga yana so ya siya, haka ake yi. Wannan abun mai kyau ne, wannan mara kyau, sai ka ware mai kyan daban ga kuɗin shi, mara kyan kuma ga kuɗin shi. A'a, wannan manya ne ga kuɗin shi, wannan ƙanana ne ga kuɗin shi. Ya fi maka alkhairi, sai ka samu albarka a rayuwa, ka samu albarka a cikin kasuwancinka. Haka game da riƙon amana dai, kyautata aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce, hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Adi bin Umaira, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tara sahabbai, ya ce, man ista'amalnahu minkum ala amali, duk wanda muka jagorantar da shi akan wani aiki, fakatamana mikhyatan fama fawqahu, sai ɗauki allura ko kuma sama da allura sai ya ɓoye, ya ce kana guluwan, wannan ya kasance guluwi ne. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai khiyanatan wa sarika, wannan ya zama ha'inci da kuma sata. Ya ce to Allah Maɗaukakin sarki zai kama shi, zai zo da shi a gobe kiyama. To akwai wani mutumi, fakama rajulun aswadun min al-ansar, wani mutumi wani baki haka daga cikin mutanen Madina, sai ya miƙe, yana daga cikin wanda aka jagorantar da su. Fakala, sai ce, ya Rasulullah, aqbil anni amalaka, ya manzo Allah, haka ne dama, to karɓi aikinka, ba zan iya ba. Ai shi ya fi maka alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya same ka? Ya ce, wa malaka? Sai ya ce, sami'tuka taqulu kaza wa kaza. Ya ce, ai nan manzo Allah na ji kana cewa wanda ya ɗauki allura ko sama da allura ya ɓoye zai zo da shi a gobe kiyama, ya zama sata, ya zama yaudara, ya zama ha'inci, bai zama kyautatawa ba kenan. Ya ce, wa ana aquluhu al'an. Manzo Allah ya ce, eh haka nace, kuma yanzu ma zan maimaita maka. Sai manzo Allah ya ƙara maimaita masa, ya ce, to ya manzo Allah, ka karɓi aikinka. Eh, kaga sai ya sama ma kansa lafiya. To dukkan wannan yana daga cikin abin da yake kyautatawa a cikin aiki, kyautatawa a cikin magana, nisantan duka yaudara, nisantan ha'inci a cikin aiki. Sai mu je gaba, akwai misalai da ayoyi da yawa, amma mu je gaba na ƙarshe. Ita ce gabar da muka ce al-ihsanu ila al-khalq, kyautatawa abubuwan halitta, mutane ne ko dabbobi, shine kashi na uku. Muka ce na farko a ibada, kar a manta, na biyu a magana da aiki, na uku shine kyautata ma 'yan uwanka, wanda shi muka fi sani ko? Eh. Yace babu abin da ya fi ka kyautatawa wanda suke tare da kai, matuƙar kana da wani abin da Allah maɗaukin sarki ya fifita ka a kansu. Yace shi kyautatawa kalmisk, kaman turare ne shi. Shi turare kaga ana jin ƙanshin shi ko ana siya. To haka shi ma kyautatawa. Kyautatawa za ka zanto Allah yana son ka kuma mutane suna son ka, kamar turare. Allah Maɗaukakin sarki Sai ya sanya kyautatawa ya zanto ibada. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya fifita shi akan wasu, to ya dinga kyautata musu. Ashe yana daga cikin mafi girman bauta Allah ya ɗora ka akan sauke haƙƙin waɗanda kuke tare da su na kyautata musu da duk yin wani abin da zai zanto maslahansu. Allah maɗaukakin sarki yana da wasu bayi na musamman, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, wanda ya keɓance su da wasu ni'imomi, kuma ba Allah ya ba su ni'imar ba ne don su kaɗai su amfana, a'a, limanafi'il ibad. Allah ya baka ne don bayi su amfana da kai, sauran ƴan uwanka wanda ba su da shi su amfana da dukiyar da Allah ya baka. Shi yasa malamai a ƙarƙashin wannan sai suke kawowa suka ce duk wanda yake kyautatawa ba za a manta da shi ba har abada, ba a mantawa da shi. Shi yasa ba a mantawa da Annabi Ibrahim ai, saboda ya fi kowa kyautata tauhidi. Kuma ya yi addu'a ya ce waje alli lisana sidikin fil akhirin. Haka ya ce, ya Allah ka sanya ni daga cikin wanda za a dinga ambato su ambato wanda yake kyakkyawa da yabo. Gashi nan duk lokacin da za ka yi salati cikakke sai ka ambaci wa Annabi Ibrahim, sai ka ambaci Annabi Ibrahim. Me yasa? Saboda Annabi Ibrahim Allah maɗaukakin sarki ya ce yana daga cikin muhsinun, masu kyautatawa. Ashe masu kyautatawa ba a mantawa da su har abada. Wani hadisin Imamu Tabarani da Imamu Baihaqi suka fitar da shi. Ce inna lillahi aqwaman yahtassuhum bin ni'am limanafi'il ibad. Lalle Allah maɗaukakin sarki yana da wasu bayi wanda ya keɓance su kawai ya ba su wata ni'ima dan sauran al'umma su amfana daga wurinsu. To suwa za a kyautata mawa ya bayin Allah? Suwa ya kamata a kyautata mawa? Na farko wanda suka cancanci kyautatawa su ne iyayenka. Ahsin ila walidaika, iyayenka guda biyu su suka fi kowa cancantar kyautatawa. Mu duba ɓangaren mahaifiya wanda mun karanta a cikin suratul Ankabut ɗin nan. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya yi ma mutum wasiyya da iyayensa guda biyu husnan, ya kyautata musu. Wanda suka fi kowa cancantar kyautatawa su ne iyayenka guda biyu, mahaifi da mahaifiya. Mahaifiyarka ita ta ɗauki cikinka wata 9, da daɗi ba daɗi aka haife ka. Ta gwammace kai bacci ita ta zauna tana gadinka. Ta gwammace kai ka ƙoshi ita ta zauna da yunwa. Ta gwammace ta yi rashin lafiya kai ka samu lafiya. Don haka ba a sauke haƙƙin mahaifiya har abada, ba a iya saukewa. Mahaifinka fa shi yake nemo abin da za a ci, tufafinka, lafiyarka, iliminka, makarantanka, haka kawo inda kake yanzu. To kaga ko sun cancanci kyautatawa. Shi yasa ai da aka yi tambaya aka ce iyaye ba a ba su zakka saboda kulawa da su wajibi ne akan ka, don haka ba za ka ba iyayenka zakka ba. To menene kyautata musu? Na farko, isalil khairi ilaihima, sada musu da alkhairi, abin da ka samu ka ba su. Wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma. Menene kai musu ƙasa ƙasa da fuka-fukai na rahama? Shine duk abin da Allah ya baka ka ba su. Saman musu da tufafi, saman musu da abinci, saman musu da wurin kwanciya, lafiyarsu, duka wannan yana daga cikin sadar da alkhairi zuwa gare su. Wa kafful adha anhuma, da kare su daga dukkan abin da zai cutar da su. Wa du'a, neman musu gafaran Allah, yi musu addu'a, neman musu gafaran Allah maɗaukakin sarki. Wai ba mu ga tarihin Annabi Ibrahim ba, duk da cewa mahaifinsa bautan gunki yake yi, amma me ya ce? Qala sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafaran ubangiji na. Wannan yake nuna mana ashe iyaye suna da girman haƙƙi, haƙƙinsu ya fi na kowa, haƙƙinsu yana sama da haƙƙin kowa. Ayoyi da dama sun yi magana akan haka. To wannan fa fi hayatihima ne, in suna raye, wa ba'da mautihima, bayan sun mutu duka akwai haƙƙi akan ka nasu. Imamu Muslim a cikin littafinsa ya fitar da hadisi ingantacce daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqbala rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam.
Wani mutumi kawai sai ya fuskanto wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai ce ma manzo Allah: ubayi uka alal hijra, ya manzo Allah, na maka mubaya'a, na ba da raina ai hijira tare da ni, ko a mutu ko ai rai. Wal jihad, na maka mubaya'a akan jihadi, ko ina ne a tafi. Amma me yake so? Abtagil ajra min Allah, ina neman lada ne a wurin Allah, ya manzan Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi ya ce: fa hallaka min walidayka ahadun hayyun? Shin a cikin iyayenka mahaifi ko mahaifiya akwai wanda yake raye? Qala na'am kilahuma. Wannan bawan Allah sai ce: ya manzo Allah, dukkansu suna raye. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: fabtagil ajra min Allah, ka nemi lada a wurin Allah. Kana son haka? Ya ce eh. Ƙala na'am, ya ce eh manzon Allah, ina son haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: farji ila walidayka fa ahsin suhbatahuma. In dai da gaske kana neman lada a wurin Allah, to kuma kana so ka samu ladan hijira da jihadi, to koma wurin iyayen nan naka guda biyu, ka kyautata zamantakewa da su, ka kyautata musu. Ashe su ne gaba-gaba wurin kyautatawa. To wannan misalan suna da yawa, da yawa a cikin Qur'ani, da yawa a cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawa wurin bautan Allah sai Allah ya hada shi da yi ma iyaye biyayya. Da yawa wurin shirka sai Allah ya ambato shirka sai ya hada shi da saba ma iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. To kaga dukkan wannan ana nuna mana ashe iyaye suna da girman daraja. Sai abu na biyu, su waye kamata ka kyautatawa? Kashi na biyu shine ahsin ilal aqarib, danginka na kusa, yan uwanka, ƙannanka, yayyanka, baffanninka, duka danginka na kusa, ka kyautata musu. Sai wanda suke biya musu, wal ashab, wanda kake abokantaka da su, maƙwabtaka da su, dukkan wa'innan su ne suke biyowa baya. Bayan yan uwa sai makwabta, sai kuma wanda kuke tare da su, kuke mu'amala da su a kasuwa ne, a wurin aiki ne, a ina ne. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce, sai aka dawo da waccan ayar, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, sai ce wa bidhil qurba. Bayan iyaye sai ma'abota kusanci, danginka na jini. Sai suwa? Wal yatama, marayu. Akwai marayu a unguwanku wanda ba sa zuwa makaranta, ku taimaka musu su je makaranta mana, za a daina samun sace-sace. Taimake su su yi karatu. Wal masakin, sai miskinai. Wal jari dhil qurba, da makwabcinka na kusa. Malaman tafsiri suka ce makwabcinka na kusa shine wanda yake da haƙƙi biyu a kanka ko haƙƙi uku a kanka. Suka ce ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙin kuma jini, dangantaka. To wannan ya fi girman haƙƙi. Ɗan uwanka ne, musulmi ne, kuma yana kusa da kai. Wal jaril junub, da kuma makwabcinka wanda yake ɗan nesa da kai kaɗan, shine aka ce wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka ko kuma haƙƙi biyu a kanka, duka ya shiga cikin wannan. Zai iya zama musulmi ne kuma makwabcinka ne, kaga yana da haƙƙi biyu, haƙƙin musulunci da haƙƙin maƙwabtaka. Zai iya zama makwabcinka ne amma ba musulmi ba ne, kaga yana da haƙƙi ɗaya a kanka, shine haƙƙin maƙwabtaka. Duka ka kyautata musu, ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Wasahibi bil jambi, sai malamai suka ce as-sahibi bil jambi shine wanda maƙwabtaka ta haɗa ku amma ta wucin gadi, ba ta dindindin ba. Ila a mota kuka haɗu, ila a wurin aiki ne kawai kuke haɗuwa, in an tashi aiki kun rabu, shine as-sahibu bil jamb. To kaga dukkan wannan suna da haƙƙi a kanka ba. Sai na ƙarshe, wa ibn sabil, da wanda guzurinsa yana kan hanyar tafiya guzurinsa ya yanke. Wa ma malakat aymanukum, kuma da kuma abin da daman ku ta mallaka. Duk wani wanda yake aiki a ƙarƙashinka yana ƙarƙashin kulawarka ne. Sai Allah madaukakin sarki ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah madaukakin sarki baya, bai kasance mai son dukkan mai alfahari ba, mai jiji da kai. Wane ne? Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Kaga ana maganar ihsani, ana maganar bayarwa kenan.
Suwaye masu girman kai? Ce su ne wanda suke rowa kuma suke umarni da ayi rowa. Abokinka ya zo ya shawarce ka, ka akwai kaza, ko zan gina masallaci, ko zan yi rijiya, ko akwai marayu kaza, ina so in taimaka musu da kaza. Ce ka yayi yawa. In kana yin haka, in ka bayar, wasu ma za su zo su ce a ba su, sai ya hana a bayar. To kaga su ne allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, yake hana dan uwan shi yin aikin alkhairi. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abin da Allah madaukakin sarki ya musu na ni'ima, sai su yi kamar su ba su da shi. Allah madaukakin sarki ce to ku sani, wa atadna lil kafirina azaban muhina, duk wanda ya kafirce mun tanaza masa azaba wulakantacciya. To kaga dukkan wannan da ayan nan ta jero, ana so ka kyautata musu. To sai aka ɗauko gaba gaba, ka kyautata ma danginka. Ya kyautata musu yake? Bibirrihim, yi musu da'a, wasilatihim, sada musu da zumunci, tausaya musu, taimakon su in kana da shi ka ba su, in baka da shi wani abu ya same su na tausayawa, nuna musu tausayawa. Abin bakin ciki ya same su, ka taya su bakin ciki, abin murna ya same su, ka taya su murna, ko baka ba su wani abu ba. To ballantana ana so in kana da shi ka dinga bayarwa ko da ba yawa. Kyautata ma makwabci, girmama shi, girmama shi, kar ka kaskantar da makwabcinka, kiyaye masa mutuncinsa, tattaruwa wurin aikin alkhairi, kare shi daga cuta. Makwabcinka wani abu zai cutar da shi, ka taimake shi. Kai ma wani lokacin akwai abin da zai iya cutar da kai, ya taimake ka. Sai abokanka, ka nuna musu soyayya, yi musu nasiha, riko da hannunsu zuwa ga aikin alkhairi, hana su dukkan abin da zai iya cutar da su. Sai kuma wa ma malakat aymanukum fa, suwaye? Su ne alkhadim, mai maka hidima, mai tsare maka dukiyarka, mai kula maka da kayan kasuwancinka, mai maka abubuwa daban-daban daban ga sunan wanda suke ƙarƙashinka. Bi sauni karamatihi, ka kiyaye musu mutuncinsu, kar ka bari a dinga zuban musu da kima, ana zuban musu da mutunci, ana wulaƙanta su. A saboda shara yake yi a gidanka kuma sai ka bari ana wulaƙanta shi, ko a wanke-wanke take a gidanka sai ka bari a wulaƙanta ka, ko ka a'a gan yana gadi a gidanka, yana buɗe muku ƙofa kuna fita, sai a wulaƙanta shi. Ka kiyaye musu mutuncinsu. Wa ihtirami shakhsiyatihim, kuma da girmama mutuntakansu. Mutum ne dan adam, bai kamata a wulakantar da shi ba ko da talaka ne. To wannan shine kyautata musu da kuma taimakonsu da duk abin da zaka iya. Me ya kuma kyautata ma marayu? Shine in akwai dukiyansu a wurinka, ka kula musu da dukiyar, kare musu mutuncinsu, tunda ba mahaifinsu, yanzu kai aka damƙa ma amanarsu. To ana so ne fa ka yi gwargwadon iyayen da mahaifinsu yake, haka za ka yi. Karatunsu, abincinsu, kula da tarbiyyarsu, duka yana kanka. To amma yau ba haka ba ne. In mahaifi ya mutu ya bar 'ya'yansa da dukiya, wawa so ake yi. In aka zo za a sai da gida, sai ka ji an ce ai gidan marayu ne. A to inda nan da marayu ne, gidan zai kai miliyan 100, yanzu miliyan 50 za a siya, ai na marayu ne. Za ka san na marayu ne in ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wai sai a rage mishi kima saboda na maraya ne, saboda shi maraya ba da galihu, ba wanda zai tsaya masa. To maraya yana da matsayi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ballantana ma a bashi dukiyarsa, dukiyar shi a baka riko ka ci, ai kana cin kanka wuta ne. Yi masa murmushi a fuskansa, abin da zai ɗebe masa kewar mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da wanda yake kyautata ma maraya kamar haka muke a gidan aljanna. Manzo Allah ya nuna yatsansa manuniya da wanda yake bin sa, ya ce kamar haka muke a gidan aljanna. Kyautata ma miskinai da gajiyayyu shine kare su daga yunwa, nema musu tufafi, ba su abinci, kula da lafiyarsu. Wanda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce duk wanda yake tafiya don taimaka ma miskini ko taimaka ma matar da mijinta ya rasu, kamar wanda ya ɗauki takobi ne ya tafi jihadi saboda Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wa'innan dukkansu su ne Ake magana akan kyautatawa. Sai ƙarshe, kafin mu shiga sabuwar sura, akwai fa'idoji na kyautatawa. Duk wanda yake ihsani, yake kyautatawa, akwai abin da zai biyo baya. Na farko fa'idar shine kyautatawa hanya ce ta samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Rahamar Allah tana dab da masu kyautatawa. To baka so rahamar Allah ta zo kusa da kai? Kyautatawa, fa'ida na biyu, kyautatawa yana sabbaba maka Allah ya soka. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Sababi ne da kake samun ilimi na rayuwa da na addini da fahimtar addininka in kana kyautatawa. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, mun dai ga tarihin Annabi Yusuf da irin halin wahala da ya shiga har kafin ya zama abin da ya zama. Ce walamma balaga ashuddahu ataina hukman wa ilman. Sai Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin. Haka muke kyautata, muke sakan kama masu kyautatawa. Abu na gaba, kyautatawa yana dawowa kanka ne fa'idar. Allah madaukakin sarki ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. In kuna kyautatawa, kuna kyautatawa kawunan ku ne. Kenan fa'ida da amfanin kyautatawan zai dawo zuwa gare ka. Abu na gaba, Allah Maɗaukakin sarki zai shiryar da zuriyarka ko ba baka nan in kana kyautatawa. Me yasa? Maganar Annabi Ibrahim, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Duka wannan zuriyan Annabi Ibrahim ne wannan annabawan. Sai ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Yanda Annabi Ibrahim ya dage ya kyautata wurin ibadar Allah da tauhidi, to shi yasa sai zuriyarsa duka suka zama annabawa. Kana so zuriyarka su zanto mutanen kirki na ƙwarai, wanda in aka gansu a dinga tunawa da kai, to ka dinga kyautatawa mutane. Kana so a kyautata musu lokacin da ba su, lokacin da ka ban musu dukiya, kana so a tattala musu dukiya, to ka dinga kyautatawa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauki wannan nauyin. A ƙarshe, kyautatawa hanya ce mai girma da ake samun lada wanda yake babu iyaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana yaye maka tsoro da baƙin ciki. Lokacin da ka zo mutuwa ba za ka ji tsoron komai ba, ba za ka yi baƙin cikin abin da za ka bari ba. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba za ka yi tsoro ba, ba za ka yi baƙin ciki ba. Wannan yana daga cikin fa'ida na kyautatawa. Sai a ƙarshe wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki zai zama tare da kai koyaushe. Allah ce wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah yana tare da masu kyautatawa. To sai ka tattaro wannan kyautatawa nau'i uku, sai Allah ya zanto yana tare da kai a cikin dukkan al'amuranka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zanto tare da mu a cikin dukkan al'amarinmu, ya ba mu kariya da kariyarsa, kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi. To za mu tsaya nan, sai in Allah ya kamu lafiya gobe bi iznillah za mu shiga cikin Suratul Rum. Za mu ji menene sunan surar, ya aka yi ta samo suna, menene dalilin saukarta, tana da dalilin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Rum. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sannan akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu a wannan ƙasa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa, ina gajiya ne ko? Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah maɗaukin sarki ya haska kabarinsa, Allah ya ainihin gafarta masa ayyukan alkhairi da ilimi da ya bayar, Allah ya sa ya zanto masa sadaqatu jariya. Muna ta'aziyya gare shi da kuma iyalansa da dukkan al'umman musulmi gabaki ɗaya. Muna roƙon wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, ya gafarta musu, ya haska kabarin su. Mu kuma in tamu ta zo, Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma Allah ya kare su da lafiya, ya sa lafiyan ya amfani a cikin addini. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, duk wani musulmi da yake maka sujada yana da buƙata ta musamman, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Abinda ake tsoro, Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga gare shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana albarka, ya mazuriyar mu albarka. Allah maɗaukin sarki ya makasan mu albarka. Shugabannin mu, Allah maɗaukin sarki ya musu albarka, ya ba su ikon gyara kurakurai. Allah maɗaukin sarki ya sanya musu tausayin mabiyansu a cikin zukatansu. Allah maɗaukin sarki ya riko da hannayensu zuwa ga abin da yake so kuma yadda da shi. Mu kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya inda suka yi daidai. Allah maɗaukin sarki, duk wanda yake cikin wahala da kunci, ya Allah ka yaye masa, Allah ka fitar da shi. Wanda yake cikin ni'ima da jin daɗi da falala, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa, ya sa hakan ya yi amfani a cikin addinin musulunci.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، عزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم انا نسالك الجنة وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. اللهم أحسن آكبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك أرحم الراحمين رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة.